Warahmatullahi ta'ala. Sunana Aliyu Mika'ilu, da aka fi sani da Abba Oga. Ni ne sakataren tsare-tsare na 'yan gwangwan na Kaduna State.
To, ga wata doka da ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta fitar da sanarwar cewa wannan sana'a ta gwangwan an haramta ta wasu gurare, dole sai kasuwanni biyu da ke ƙaramar hukumar, kamar Sabuwar Fanteka da Tsohuwar Fanteka. Ya kuka kalla wannan doka?
Eh, alhamdulillah, duk da dai dokar bata zo mana officially ba, bata biyo office ɗinmu ba, mun ganta tana circular. To, tunda doka ce ta fito daga gwamnati kuma an rattafa mata hannu, an yi zama a kanta, ta zama doka. Sai dai muna kira ga mahukunta su dokan su duba su gani. A ce da girman Kaduna South kasuwanni biyu aka yadda a yi gwangwan, kamar akwai na ƙasa a ciki. Akwai manya-manyan gurare da ake wannan harka, kamar irin su Kakuri, wadda kasuwa ce ɗungurungun ma da aka damƙa ma 'yan gwangwan. Akwai irin su unguwan Ma'azu, akwai dai kasuwanni manya-manya da yawa. In ka biyo gefen bypass, akwai manya-manyan yadiddika na 'yan gwangwan, duk suna under Kaduna South. To, su me matsayin wannan wajajen, wanda kowane waje ɗaya zaka samu akalla akwai sama da mutum 1,000 suna cin abinci a wannan wajen? Idan an ce a tattara a koma fantekokin, ba za su iya kwashe wa'innan mutanen ba.
To, me kuke fata yanzu?
To, muna fatan dai shi ciyaman da sauran mukarrabansa su duba wannan doka, su mata kwaskwarima. Duk da kafin ta fito, mu dama muna yaƙa duk wani ƙaramin sikeli da yake cikin unguwa. Duk wani sikelin da yake unguwa muna yaƙar shi, baya cikin, bai da certificate, muna certificate, kuma muna duba guraren da ya kamata a mawa wannan certificate din a kungiyance. Kuma duk sikelin da yake cikin kasuwa ba ma, duk sikelin da baya cikin kasuwa yake cikin unguwanni, tsakiyar unguwa, ba ma mai. To, amma kuma abin da ke faruwa, zaka samu kusan kowace unguwa akwai kasuwar yan gwangwan. Kamar Kakuri akwai kasuwar yan gwangwan, Nasarawa akwai kasuwar yan gwangwan, Hayar Gasa akwai kasuwar yan gwangwan. To, wa'annan muna musu, amma muka samu sanarwa daga shi ciyaman cewa duk wani guri in dai ba tsohuwar Fanteka ko sabuwar Fanteka ba, an haramta yin gwangwan a ciki.
Kuna ganin hakan zai iya kawo koma baya ko nakasu a wannan sana'a?
Hakan ma ainihin koma baya zai kawo da nakasu, saboda me? Mutum ne guda ɗaya zaka samu yana da ƙasa da mutum 10 ko 20 a ƙarƙashin shi. Su ma 10 ko 20 ɗin nan, shi ma yana ciyar da wasu, yana sponsoring ɗin wasu, yana ɗawainiyar wasu, yana biyan kuɗin makarantar wasu. To, yawan aka ce shi kanshi bai samu ba, wayannan mutanen ya za su? Aga babu yanda za su. Aga ko wannan zai haifar ma da jama'a koma baya. A ƙarshe, kirana da su masu sana'a shine, ko da an ba ku lasis kana cikin kasuwar sabuwar Fanteka ko tsohuwar Fanteka, a irin wannan yanayi da muke ciki, da Allah mutane su dinga taka tsantsan, san abin da za su siya, san abin da bai kamata su siya ba. Shine kirana ga membobinmu, da Allah kowa ya dinga kulawa da abin da zai siya. Sakamakon wani abun ma an ɗauko, kai ba za a kawo ma shi yana da rai ba, sai an lalata shi, an wulaƙanta shi, za a zubo abu a kawo ma wani wanda zai kawo ma abun nan da mutuncin shi da kimar shi da komai zai kawo ma, sai zai lalata shi, sai ka zo ka siye shi a condemn, sai daga baya kuma wani bayani ya biyo baya.